ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله، عرفت الله، عرفت الله.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na Rayuwata. Shirin Rayuwata shiri ne da yake gayyato manya-manyan malamai da kuma masana ilimi wanda dai kuka san su, musamman ma a cikin wannan tasha mai albarka wanda kuke jin karatuttukansu da dama. Wannan shiri yakan gayyato su ne saboda jin rayuwansu da kuma irin gwagwarmayar da aka sha wajen neman ilimi har Allah ya kai su wannan matsayi da kuke ganin su a cikin shi, wanda kuke fa'idantuwa da su. Wanda wannan rayuwa tana cike da ɗimbin abubuwa wanda suke kunshe da darussa da kuma kunshe da abubuwan da suke ba da nishaɗi da kuma alhini, saboda rayuwa ce mai tsawo. Duk yadda aka yi za a samu wani lokaci a tashi tsaye, wani lokaci kuma a faɗi, wani lokaci a tashi, har Allah subhanahu wa ta'ala ya kai wa'annan malamai suka zamanto taurari a duniya, wanda duk inda aka ji su kuma kowane idan ya ji sunansu yakan so ya ji daga gare su abin da suke faɗa. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau shirin namu ya yi babban kamu, wanda wannan shiri za a ce kusan na musamman ne, saboda malamin da muka gayyato a cikin wannan shiri shine na farko wanda ya fara ɗauka wannan tasha mai albarka shiri, wanda kuma shirin shine na farko wanda aka fara sakawa lokacin da wannan tasha mai albarka ta fara yaɗa shirye-shiryenta a ranar 1 ga watan 1 a shekara ta 2013. Da haka yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, kar ku nisa akwatin talabijin ɗinku saboda jin rayuwar wannan malami. Don haka duk da cewa kun san shi, amma kuma nakan kukan so kuma karan kanku ku ji yaya rayuwar tasa ta kasance, tashin shi, haihuwansa, garinsa, da kuma matakan da ya ɗauka wajen karatuttukansa, da kuma matakin da ya yi a wurin da'awa, saboda an ja lokaci sosai, akwai sanayya wajen ɓangaren da'awa da dama, da kuma irin mu'amala da yake da mutane, saboda kun san duk lokacin da aka ce mutum ya zama malami, to akwai mu'amala da yake mutane daban-daban. Wani yakan fahimci abin da zai faɗa kuma wani ba zai fahimta ba, sai an yi ta kama hanyoyi daban-daban saboda a ga cewa an fahimtar da shi. Haka kuma za mu duba rayuwar malam a gidansa, mu ji yaya malam yake rayuwarsa. Shin abin da malam yake faɗa muna a cikin darussansa da zamantakewa da sauransu, shin malam yakan yi wannan abubuwa a gidansa? Haka kuma za mu ji lokacin da malam ya fara shirye-shiryensa, musamman ma wanda suka shafi kafofin yada labarai. Shin malam ya fara, sannan kuma ya ji lokacin da ya fara shiga studio aka kafa masa kamera. Abubuwa ne da dama wanda idan kuka biyo mu a cikin wannan shiri za ku ji su dalla-dalla bi idnillahi. Kafin mu ci gaba da shirin namu, na kan so na yi marhabin da babban bakon namu, Malam Ishaqa Yunus Muhammad Almadani. Malam, muna marhabin da kai a cikin shirin Rayuwata.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sani, ana lafiya ko?
Barka da malam, alhamdulillah.
Iyali fa?
Lafiya lau wallahi.
Allah ya mana jagoranci, Allah shige mana gaba, Allah shige mana gaba, Allah shige mana gaba. Alhamdulillah.
To muna fatan kuma ya ƙarfin jiki?
Wallahi jiki da sauƙi wa Sani.
Allah ya ƙara lafiya.
Da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Da sauƙi wa Nagode, nagode wa Sani.
Allah ya ƙara lafiya. To malam, masu kallo sun ji masu na ta jinka a Africa TV. Kusan tun tashin Africa TV, yani aihuwanta, kai ne takriban za a ce kai ne na farko a tasha. Kai ka fara ɗauka, aka ɗauki shirinka, in ban manta ba shine Rayuwar Musulmai a Gidansa. Aka zo ran farko ga watan 1, kamar yadda na faɗa a cikin muƙaddima, aka sa shirin. So don haka wannan shiri na musamman ne saboda jin wannan rayuwa. Amma kafin nan bari mu koma can baya, shekara ta 1965. Ina ganin a lokacin za a ce kamar malam ya shigo a duniya. To ina son malam ya ɗan ba mu takaitaccen tarihin wannan lokaci Kafin mu ci gaba insha Allah.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala mabu'uthi rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba'a atharahum ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa bayan Allah, ina muku marhaban lale kamar yadda kuka ji daga bakina, kuma kamar yadda kuka ji daga bakin mai kaddamarwa, wata Malam Muhammad Sani Magawata, jazakallahu khair. Lokacin da yake ce mun in zo in ba da labari na, gaskiya ni ban san me zan faɗa ba, dan dai ya matsa min ne sai na zo. Na ce ai wanda suke ba da labarin su wa'inda suka yi ayyuka ne da yawa a duniya, kuma jama'a suke da abin koyi a cikin labarinsu. Na ce amma ni ban san abin da zan ba da ba, dan ni ma kaina ban yi koyi ba tukunna, balantana kuma a ce har akwai wasu bayan Allah masu iya koyar wani abu da zan iya bari a duniya. To amma saboda dan uwa ne, kuma ba zan iya mai da dan kokon barin shi ba idan ya zo, dole na tsaya na ce to zan yi.
Ka san malam, musamman kafin ka ce ba masu kallo su ma karan kansu ka san suna son su ji. Wani lokaci su suke tursasa mu ko mu tursasa ku.
Allah zarki. Babu shakka, ka san da idan aka haifi mutum, iyayena watan dattawa ne. Ita dattawa ba 'yan boko ba ne. Saboda haka tunanin a rubuta takarda a ce wani ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, gaskiya ba haka ba ne. Watan da akan bi silsila ne a ce wani an haife shi a lokaci kaza. To daga wani lokacin shi ke sanyawa sai a ce ai wannan shekararsa kaza. To wannan shi aka bi.
Ana bi da lokacin da wani abu ya faru.
Yawwa, wani abu ya faru, kamar lokacin kashe Firimiya a Kaduna. To irin shi aka bi, sai aka ce ai a lokacin da an haifi wani shekararsa kaza, ma'ana ko ana goyon shi ko kaza. To kusan wannan shine aka bi aka ce 1965 takriban haka za a ce an haife ni. To Mamu Sani, bayan an haife ni, kuma ce a lokacin nan a gurguje zan ga maka tun ina ƙarami, alhamdulillah rabbil alamin, mahaifiyata.
Kafin mu je nan malam, a wani gari aka haife ka a Najeriya?
Eh, an haife ni a garin Kaduna. Garin Kaduna aka haife ni.
Kaduna babban birni ko?
Eh, Kaduna babban birni. Ka san da yake Kaduna ta haɗa garuruwa ne ko kuma unguwoyi zan ce maka. Yawa, saboda haka ni a unguwar Shanu aka haife ni. A unguwar Shanu aka haife ni, amma daga baya sai baba na tashi ya dawo unguwar Kanawa. Wanda unguwar Kanawan a ciki nake har yanzu. Eh, ban tashi ba kuma.
Amma an ce Kana wataƙila 'yan Kano ne suke zaune nan ko?
Dama su ne 'yan asalin da 'yan Kano ne. Saboda haka unguwa ce ta Kanawa, kuma Kanawan suke da yawa a cikinta. Duk da yake cewa akwai zage-zage a cikin 'yan Kaduna, amma gaskiya Kanawan suna da yawa a cikinta. So aka sa mata unguwar Kanawa. So kuma har yanzu tana nan unguwar Kanawan ce, kuma Kanawa suna cikin ta har yanzu. To ka je inda aka yi, Malam Sani.
Na san wani yakan so ya yi tambaya a nan, mai kallo zai iya cewa to kenan idan aka ce 'yan Kano ne suka fi yawa ana har aka samu wurin anguwar Kanawa, kenan takan yi iyaye da mumkin sun watakila sun zo daga Kano ne asali suka zauna Kano.
Wannan din ma haka yake.
Suka zauna Kaduna.
Eh, dan mu'uzami ne mahaifa na Kanawa ne. A Kanawa, a Kanan kuma suna yanzu, a yanzu haka suna local government din Kunci local government. Saboda haka su 'yan Kunci ne. Saboda haka iyayena sun taso daga wannan wurin ne, daga wata alƙarya da ake ce mata Yan Daɗi. Suka dawo Kaduna.
Kunci Yan Daɗi.
Eh, mana a'a, ita wilaya wata local government ɗin ita ce Kunci.
Na'am, sannan aka je 'Yan Daɗi.
Eh, ƙarya din ita ake ce mata Yan Daɗi. Ka gane ko? To saboda haka mahaifina ɗan kasuwa ne. Shi baya zama wuri guda.
Ya salam.
Yakan taso daga can ya zo Kaduna ya koma. Wannan tun kafin a haife ni ma. Ya yi zama a Jos, ya yi zama a ina ne, amma dai Kaduna nan ne fi daɗewa da yawa. To idan ya zo da iyalinsa kuma bai tafiya shi kadai, sai ya ɗauko matan shi guda biyu ya zo da su. Idan ya zo ya ɗauki lokaci wata 5, wata 6, shekara, su kuma ɗauke su ya ƙara koma da su Kano. To a sakamakon hakan ne aka haife ni a Kaduna.
Ita ma mahaifiya da Kano aka koko ana aka aure ta?
A'a, duk 'yan Kano ne. Duk da ƙasar ya zo da su. So da haka daga nan da ya zo da su a nan aka haife ni a Kaduna, na tashi a nan a hankalin dan fara, ko in ce maka wata waƙi'a.
Ka fara Ta,
Eh, yawa, tun ana ƙanana mahaifiyata taso lokacin ta haifi babban wanmu Abdullahi, ta haifi ƙaninsa.
Ai, na tsammani kai ne na farko.
A ba ni bai ranka dai, ai ni yaro ne ma a cikin su. Akwai Abdullahi.
Shi ne na farko.
Eh, akwai yin shi ma tukun ta rasu ita, ana ce mata Hajara.
Allah ya jikanta.
To bayan ta rasu ita karama ce. Su da ka sai wannan Abdullahi ya biyo bayan ta, sannan sai kuma Tahiru, sannan sai Zakariya, sannan sai Umar, to sannan kuma sai ni.
Ya salam. Ya salam.
To bayan ni kuma sai Abubakar, sannan sai Sa'adatu, ita ce ƙarshe a ciki.
Masha
So mu ne mu takwas ta haifa.
To lokacin ta haifi a Umar, sai ta ji kai haihuwa ta ishe ta. Tana gaya min labari da bakinta ne.
Ya salam.
Tana cewa lokacin nan sai na ji kai ni cikin nan ma dai anya kuwa ko zan haihu ko ba zan haihu ba, ina ganin ka ni dai ba na son cikin nan. To ba za ta iya zuwa lokacin babu wani asibiti da aka tanada domin zubar da ciki, kuma iyayenmu ba sa iya zubar da ciki. So ba dai haka dai ta dinga roƙon Ubangiji dai in alkhairi ne Allah ya sa a ciki.
Allah ya sa.
So haka aka haife ni a haka. So a lokacin da za a haife ni dai abubuwa da yawa sun ta faruwa. Tana cewa ran da za a yi mata, za a yi suna.
Afwan malam, bari in ɗan dawo da kai mai kallo yana son ya sani lokacin da za a haife ka ne take da cikinka, shi ne take shawaran ta bar shi koko?
Eh, to na na'am, haka din ne, kan ciki na din ne, akan ciki na take shawarar anya ko ya za a yi, ko ya za a yi, shikenan.
Na'am. Mm. Allah sarki. Mm.
To haka dai aka haife ni a haka. Ta ce ran da za a haife ni ta ga abubuwa da yawa.
Allah sarki.
Bayan da nan ran bakwai in za a zo suna, ka san ana suna mu can gida.
Mm. Na'am. Eh, suna ba.
To saboda an tara mutane sai wanzamai biyu suka zo.
Mm.
Wannan zai aski, wannan ma zai aski. To kuma ka san wanzamai suna da shirku da yawa haka.
A lokacin ba.
Yau suna rikici da yawa.
Tai malam, bari ina ganin za mu je mu ɗan huta kaɗan sai mu sake dawowa.
To shi kenan, to shi kenan.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu, ku yi haƙuri, insha Allah za mu ɗan je takaitaccen hutun rabin lokaci, za mu dawo insha Allah. Kun ji dai yadda abubuwa suke fitowa bakin malam, da haka shiri ne wanda zai ƙayatar insha Allah, sai mun dawo.
عرفت الله.